Malaman addini daga nan gida Najeriya na ci gaba da tsokaci akan rikicin Falastinawa da Isra'ila, inda a cikin wannan bidiyo za ku ji yadda Dr. Ahmad Gumi ke fashin baki tare da ƙarin bayani na cikakken dalilin da ya sa Falastinawan suke yaƙin ƙwatar 'yanci.
Duk abin da 'yan Falastin suka yi, ba mai iya zargin su. Domin mu yanzu kaga yau in kana da kuɗi za ka je Abuja ko Kano ka yanki tikiti ka je ƙasar da kake so. Ba shi ne yanci ba? To ɗan Falastin Gaza bai iyawa. Da kyar sai ya kai takardu, Isra'il sun duba, sun gani, sun yi kaza, sun yi sace, to an baka ka zo ka wuce ka je Tel Aviv ka hau jirgi ka tafi. Prison ne, prison, prison, ba wani mutum miliyan da wannan ba 'yanci. Ba 'yanci. A cikin wannan hali ƙasashen Larabawa ba su wani abu ba. Ƙasashen shugabannin Larabawa suna tatbi' tatbi' shine a zo a kawo, a dawo alaƙa da Isra'il, a dawo alaƙa da Isra'il. Amma ga 'yan uwanku nan kulle. 'Yan uwanku kulle, ana kashe su. Sannan da suka tsallake suka ce sun kashe, wai sun kashe yara, sun kashe. Wani irin yaro ne Isra'il bata kashe ba a ƙasan Gaza? Wani irin yaro ne bata kashe ba? Wani ciki ma ya mutu ta kashe. Kuma ba wai shaidan musulmi ba, shaidan Human Rights Watch ko Amnesty International suka ce ga mutane ɗaruruwa na yara da suka kashe, ana kallon su. Wannan wai duka wannan ba terrorism ba ne, ba terrorism shine mai difa anin nafs, mai kare kanshi shine terror. Sannan Isra'il ita kuma kare kanta take yi, kare kanta take. Ka zo ka samu mutane a gida, allazina ukhriju min darihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiran anhum sayi'atihim. An kore su da gidajensu. Wannan duk ba kallon su. Wai Isra'il ne ke difa'in nafs. Wai hawan shugabannin mu wai suna wai ma wannan ma maganar niqash ne. To wallahi in ba ku yi ba Allah zai yi, kuma Allah ya yi, Allah ya yi. Abin da ya nuna wannan yaƙi, kun ga shi yasa nike muku wa'azi a ƙasan nan, ku bar ganin mutanen dajin nan wai kuna wayansu terrorist, wani ɗan ta'adda, wani kuna wannan maganganun banzan. Ba ku da sojan da za ku iya kare ku daga su sai Allah. Kun fahimci abin da ke nufi? Waye zai kare ku daga su? Allah. Amma ba soja ba. Sojan Amerika ya yi shekara 20 ya sha kashi a ina? Ga sojan Isra'il da tana takama da kayan yaƙi da yawa. Laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunainin idza a'jabatkum kathratukum. Ba alfahari, Allah kaka mai alfahari da yawa, kaka mai alfahari da kayan yaƙi. A'a, kai tawadu'i. Kam min fi'atin qalila ghalabat. Mun ce mu dawo Allah, mu tuban mu Allah, mu yi abin da ya kamata, mu shiga mu kai musu addini, mu gyara su. A'a, ka ji wani gwamna wai ya ji ya tara wayansu mutane, wai yaƙi za ku yi. Wani babban shugaban Miyetti Allah yake gaya mu, wani ya zo ya ce mishi an kira ka maganan a zo a zauna a yi sulhu, karkaje, karkaje, domin an saka manya-manyan sojoji da ɗan kudu. Yanzu ma yadda na gaya mu, daji suke bi suna kisa, ba su suna zauna lafiya. Wai su suna ganin ƙarfinsu suke yi, ba san kuma wancan Allah ne ke danne su fa. Duk yadda kuke ganin su terrorist, yadda kuke ganin su yan ta'adda, duk yadda kuke ganin su, shi Ubangiji in yana so sai ya tura bayi wani.
Sai tura bayin shi. In sun fito ba sa tsoro, kai kake tsoron mutuwa. An ce ku tsaya bil a lallaba mutanen nan. Kun ga da muka je muka yi musu addini, mu nuna addini ya hana sata, addini ya hana kisa, addini ya hana kaza, suna cewa eh, mun yadda, mun yadda ko wai a'a, ba son wannan hanya, wai yaƙi za a yi. Da wai za ka yaƙin? To tun lokacin Buhari nake gaya mishi da yake wasu maganan "kill them, kill them". Na ce, to waye kake cewa kill them? Kana da sojan ne? Waye mallaki soja? Nan Sardauna yake Premier of Northern State, waye kashe shi? Murtala, Commander in Chief of Nigerian Armed Forces, waye kashe shi? To wake yadda da soja in ba sakare ba wawa? Waye mallaki soja? Ba ka mallake su ba. Sun ka tura su, barna kawai za su yi. Ko cikin sojan nan, in an ga wani yana da hazaƙa, yana a cikin su, wani sai kashe wani. Ni na ga wani lokacin da aka yaƙin basasa, wani soja Bakatsine, muna nan Jaji, yake cewa wallahi daga baya na halbe shi, aka lakashi aka halba, daga baya suka halbe shi. To irin wannan shine sojan sentry ne, sojan ayi gadi ba bai da amfani ba, yana da amfani ƙwarai da gaske, amma ba ka yi amfani da shi ka yi yaƙi ba. Lokacin da suke magana za su yi yaƙin Nijar, akwai wani babban retired soja, muka yi magana da shi domin su professors daga ABU suka same ni, abun ya dame su. Na ce ko bari muka buga wa Sultan, ya ce ba ma sun ya tafi Nijar, ya ce ga su za su shiga fadan Sarkin Musulmin Tinubu. Na ce to ku gaya mishi da yaƙi ba zai ba, ba a yadda da yaƙi ba, ga ne da professors nan. Ya sai ce sai muka buga wani retired military officer, ya ce rigima banza ce, ina ma sojojin da za su yaƙi Nijar ɗin, ina suke? Ba ku gani irin na Isra'il ɗin nan, a yi amfani da jirgin sama a jiya ta bombing gidajen civilians, mutane, yara, shine yaƙin fa. A hana shigo da abinci da wuta, a ce president ɗinmu ya datse ma wayancan wuta bayan muna da alaka da su, bayan mun yi yarjejeniya, ya datse musu wuta, ya datse musu ruwa. To tsaya, da aka datse wutan nan da ruwan nan da abubuwan nan, wa yake cutarwa, mutanen gari ko sojojin? Saboda haka da wa yake yaƙi? Da mutanen gari. To ina ruwansu? Su suka yi juyin mulki? Wato a matsa muku sai ku cire sojoji. To shine yan ta'adda su ma suke yi, sai su je samu soft target, su ma su kashe, su ƙwace su yi. Kun gane akwai bambancin wannan dan ta'adda da wancan? So two terrorists fighting. In kun lura da interview da yi, akwai Hamas, akwai Fatah, Harakat Fatah, ba sa shiri a siyasa, ba sa shiri. Amma da aka zo yaƙin Isra'il, an yi an ya samu 'yan Fatah ɗin nan su zo su soki Hamas, sun ƙi yadda. Su ce ba za mu soki wayan nan ba, abin da Isra'il ta yi ta yi ninki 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 ninki. In kun ce sun kama mutane prisoners yanzu ɗan ɗaruruka ne, amma ko akwai mutum miliyan 2 Falastini cikin prison, miliyan 2 da wani abu, miliyan 2 cikin prison. Saboda haka sun nuna soja ba wanda ya mallaki soja. Sannan in ka ce wai kai ka dogara kan soja ba ka dogara kan Allah ba, to gaskiya za ka yi mamaki. Sojan da zai kare ka in bala'in ya zo sai ka gan shi shi ma ne thumma wallaitu mudbirin, za ka ga shi ma me ya gudu. Ba a dogara kan soja. Ƙarfin mutum ƙarfin mutanen shi, mutanenka sha'ab su ne ƙarfinka. In mutane na tare da kai shine ƙarfi, ba wai ka ce kana da soja ko kana da 'yan sanda ko kana da abin nan ba.
To abin da suke so kenan yanzu, guguwar da taso shine a yi yaƙi, a yi yaƙi. Maganan nan ba kwa ji ana magana da su a kafofin labaru? Aljannu ne ko mutane? So da ake magana da su, ka ji alamun mutum ne yana da hankali ko bai da hankali? To a zauna yi ayi abin nan. In kana son gwamna ka hau jeep, shi ma yana so ya hau me? Jeep. Ka hau jeep, ya hau jeep, ka gani in za ku yi faɗa. Ka hau jeep, ya hau jeep, ka gani za ku yi faɗa. Wato ina nufin sai an ba su daɗin da mu ma muke ji. Kaga 'yan Niger Delta, me aka musu? Kuɗi aka dinga tura musu. Waninsu har university ya gina a Benin. Tura musu kuɗi su zauna, mu zauna lafiya, mu je gona mu yi noma. A'a, ba sa son a tura musu kuɗi. Domin me? Ba sa so. Abinda suke so a murƙushe su su bari. Isra'il ba ta so ta ba Hamas 'yancin ta shiga jirgi ta fita ta yi abin da take so, ba su a'a, ba 'yanci. Amma kuma kada ku yi tarzoma. Kun ga abin da me amfanin ƙarfin? Kada yi tarzoma. To 'yancin mu fa? Ba a baka da 'yanci. Abinci ba? A'a, sai dai mu rinka baka. Kun fahimta? Mutanen daji mu ba su 'yanci, mu yi musu abin da ya kamata, a kashe musu kuɗi kamar yadda aka kashe wa Niger Delta. A'a, ba za mu kashe musu kuɗi ba. To a'a, su bar yaƙin da su bari. A'a, in ba su bari ba kuma mu murƙushe su. To me bambancin abin da Isra'il take wa Hamas da abin da muke yi wa mutanen daji? Me bambanci? Ina gaya mana ne don mu tsira. Ina gaya mana ne don kada mu samu shock irin yadda Isra'il ta samu yanzu. Tana Isra'il sun ruɗe, sun rasa yadda za su yi. Sun ce matukan Hamas na nan, to matsala na nan. Saboda haka tun da an fara yaƙin nan, ya kamata a bari sai Hamas ta ƙare kakaf kafin a tsaya. Domin duk wani tsayawa da za a yi, yadda suka yi shirin nan suka muna wannan ta'asan, za su sake. Kun fahimta? Saboda haka dole a gama da su. To wurin gamawa da sun nan ne fa akwai jan aiki. Eh? Ai innocent people suke kashewa ai. Innocent people ake kashewa a daji ma. Herdsmen me suke cewa? Muna cikin kogo, muna cikin abin nan, kuna jefa ba maman ƴaƴanmu kuke kashewa da matanmu, kuma kuna ƙara ƙarfafa su, suna ƙara ƙarfi. Domin duk wanda ka sa bai bacci yana tunanin abokai, kuma daman kana yi ne don albashi. Kusa ko rana kafin a yi zaɓe na ce na ji labarin wani suna zuga a zo da gwamnatin da za ta zo a yi yaƙi ko wasu suna amani wai aibi ne. Ba aibi ba ne, mu zaman lafiya muke so. Abin da sa muke cewa in kun ce a yi yaƙin, shin waye baka lasin cewa za ka ci nasara? An nake ce muku Allah ke cewa wallahu yu'ayyidu me man yasha. Ba wai wanda yake da soja ba, ba wanda yake da big budget ba, ba wanda yake da makamai ba, ba man yasha'u. To ko halin da kuke ciki, kuna cikin wanda Allah ke so? Kuna cikin irin mutanen da Allah ke so? Na ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim Allahumma fashquq. Duk wanda Allah ya bashi wani mulki, wani abu na al'umman nan ya tsananta musu, ya Allah kai ma ka tsananta mishi. Addu'a wace ce wannan? Ina son gaya muku wallahi tun daga Buhari har yau ɗin nan dukkan su da gangan suke matsa ma mutane, da gangan. Kuma kowa ya san su da rashin tausayi, kowa ya san su da ƙeta, kowa ya san su da mugunta, kowa ya san su da hasada. Ko kuna da wata kalma ku ƙara? Maƙaryata, mayaudara, maƙaryata. Kuma ka duba 'yan uwansu in ba su yi arziki ba.
Ka duba yan uwansu ba su yi arziki ba. Da gangan aka kuntata ma mutane. Wannan kuntacin nan da muke na da gangan ne. Babu ƙasa mai hankali da ba ta yin subsidy, ta rage kuɗin mai, ta rage kuɗin wuta, ta rage ilimi ma kusan kyauta, abinci da lafiya, kowace shi mai hukuma aikin ta kenan. To man shakka alaihim, to duk wanda tsananta mu wannan al'umma, to Allah kai ma kame. Shi yasa ba su da ma, ko kun ga suna da ma daraja, darajar nan ma da kima. Yanzu an ce Sardauna, ya kake ganin shi? Da kima. To in an ce bari in shiru. Ba ma daraja, ba su da ma wani kima. Shi ne za su tura mu cikin fada. So abin da ya kamata a yi, mutanen, ina kiran shugabannin Fulani dukansu, Miyetti Allah da wansu dukansu, kada su yadda a ruɗe su wai za a yi yaƙi a cikin dajin nan. Ba wai don ku ba, ba don wayansu ba, don mu duka. Domin yaƙi nasara na hannuwa, na hannun Allah. To ban ga mu ɗin nan da muke zaune cikin birni, ban ga wani abu da muka yi na samun nasarar Allah ba, ban gan shi ba. Da me? Yaudara. Ya kuka kare da malamai ma, malamai ya suka kare? Wayannan malaman an ce su je su yaƙi irin Hamas ne? To malamai kenan ma masu karanta abun nan, balle 'yan siyasa, balle masu kuɗi. To da shi za ku yaƙi? Mu magana yaƙi zuba taso ba. Saboda haka duk inda za a yi sulhu a samu zaman lafiya, shine zaman lafiya, shine hanya siratal mustaqim a cikin wannan al'amarin. Sannan kuma suna da haƙƙi, mutane a cikin daji suna da haƙƙi, a cire ƙabilanci, suna da haƙƙi, a ba su haƙƙinsu, a ilmantar da su. Kuma sun sha faɗa, mu ma ku yi mana asibiti, mu ma ku yi mana makaranta, mu ma ku yi mana kaza, ku yi mana hanya, ku buɗe mana kasuwa. Shi ne fa kawai. Mu ba ku yi noma, ce a'a. To muna babin jihadi ne, ku hankuri. Wannan babban kuskure ne, domin mai al'umman nan ba iri ɗaya ba ce. Bayan an ƙare irin wannan yaƙi, ɗauka yanzu masu maulidi da mara maulidi duk suna da makami. In an zo faɗa ya kenan? Ai ba civilian. Abin da ya kamata gwamnati ta yi, ta ɗebo daga mutanen daji, ta ɗebo daga mutanen gari, ta yi training ɗinsu, police, state police training. Domin amma mutum training bai harba bindiga sai an ce fire. A ɗebo daga gare su, a ɗebo daga gare su. Kamar yadda kuka ce Niger Delta yanzu ji Dokubo Asari ba fitowa ya da mutanen shi da makamansu ba, ko ku gani ba? An ce mai ufan? Ba ce mai ufan ba, amma zai halbi wani domin ya yi me? Ya yi sulhu da gwamnati. Ya so da gwamnati, ya fito da makaman shi, kuma gashi nan ba tsoro, sai ka je wurin su ka fito ka dawo lafiya. To me yasa ba za ka yi da wayannan mutanen ba? Ku yi sulhu na gaske, sulhun da za ku shagalta su da abin da ya kamata shagalta su da shi. Bari ba ku na ɗaya, number one. A cikin wayannan manya-manyan kwamandojin nan, cikin irin malaman da muke aikawa suna tafsiri a wurinsu, da mun yi haka, kuma sun zo sun dame, sun same ni, sun ce ga abin da muka samu na fa'ida. Waninsu ya ce yara, yana da yara, don Allah a ɗauke su su ma a je da su makaranta, domin kar su ga irin abin da ake yi. Kun ga Bature da ya zo ƙasan nan, ya ce za a zauna lafiya. Na ɗaya, ku 'yanta bayi. Na biyu, ku yi haraji, yani ku biya jizya. Na uku, ku kawo 'ya'yanku a buɗe makaranta, dole a sa su. In kana so ka gama da mutane, Ka kwashe 'ya'yansu. To su da kansu suke cewa ga 'ya'yanmu a kai su su yi karatu. So in ka kwashe 'ya'yansu aka buɗe musu makaranta, shikenan an cire, an yanke wanda suka gurɓace, suka lalace. Masu tasowa za su taso akan me? Wannan za su yi tunanin haka? Wai kuɗin da za a training wa'annan ƙyashin shi ake yi. Kai, to mu da ma ba ma yaƙin ana ƙyashin a ba mu, balle wani na daji. Kai da kake ji na yanzu, kai ana ƙyashin a baka. Duk wannan kyalle-kyallen nan, gyare-gyaren nan da zan gaya maka, suna yi ne dan kansu, ba dan talaka ba. Bari in baku misali. Kwanan nan muka shiga nan ana neman filaye, muka shiga canjan gani. Duk hanyar da za ta shiga wani anguwa, duk hanyar da za ta shiga wani anguwa tana nan lalatacciya. Hanyar da za ta je gonaki, masu zuwa gona, inda ya kamata a yi hanya mai kyau inda manoma su je su yi nomansu, in an ɗauko kuma kayan noma ya shigo gari ta hanya mai kyau, hanya ga ta nan mai lalatacciya. Babu wani abu na unguwanni da ke da lafiya. To amma ka zo GRA, anguwar Turawa, ban gyara ba. To su wayannan Turawan nan, baƙaƙen Turawan nan, wani noma suke yi? Me suke yi? Sai dai su ji daɗi, sai dai su ji daɗi. Me suke ƙarawa? Hanyar da za ka bi ma kana da noma ka je ka yi, ba ka iya yi. Su yi wani kanti na a ƙwace ma talakawa fili, a ji a yi wani kantin Turawa sun zo su ji daɗi. Shi ne kawai a gyara airport. Shi talakan fa da dukiyar shi ce, ƙasar shi ce fa, me na shi rabo? Ba sa tunanin ku. Wani suna na wallahi suna aiki. Shi sakare bai san abin da ake kamata. Aiki suke. Ya shigo hanya, ya ga hanya mai kyau, zai ɗan minti 5 ya koma cikin kwatami. Ko ba kwatami zai koma ba? Sai a gwamna na aiki. Bai san wannan hanyar nan tashi ba da gidan shi ya buɗe ruwa, shine gwamna mai aiki. Wuta gida, shine gwamna mai aiki. Ɗan shi ya je makaranta, shine gwamna mai aiki. In bai da lafiya a bashi magani kyauta, shine gwamna mai aiki. Ba wanda za ka yi minti 5 ka ji daɗi, za ka koma hanya kwaram kwaram kwaram, ka ce wai yana aiki. Aiki mai yake? Allah shirya da mu. Saboda haka jihad, abu ɗaya kuka lura yanzu, shugabanci. Ji Palestine, abin da ya ba Isra'il mamaki, duk wani wayan telefon ko wani wayan gidan rediyo, duk wani abu kafin ya fita daga Gaza, wani intanet ko wani abu yana nan tatal muraƙaba, suna nan suna kula da shi. Suka ce kai, amma an musu ba zata, ba su samu ko da miskala zarra na cewa mutane na shiri ba. Suna da sirri tam, amma malam Bahaushe za ka yi sirri da shaka sirri. Su tara wayannan makaman, su kera wayannan makaman, su shirya wannan makaman, su ce ga shi ranar da za a fito, kuma kowa ya fito, don akwai shugabanni. Ba a sallah a Saudi Arabia? Nan ne gidan me? Kuma nan ne gidan sallah ba? Ko wani zai wuce Ka'aba da Madina sallah? Amma suna da shugabanni irin na Hamas? Tambaya nake yi. To kun ga sallar su ba ta sa su da ƙarfin iya yin abin da Hamas ta yi ba. Amma Hamas da ke suna da shugabanni sun yi abin da masu sallah ba su iya ba ko? To da shugabanci da sallah wani fi muhimmanci?
Tana ƙara fitowa.
Eh, shugabanci ne.
Ita sallah ko ina zaka iya yin ta, ju'ilat lil ardu masajid. Duk inda fa aina ma adraktum rajul sallah fa yusalli. Ko ina zaka yi sallah, ko ina. To kun ga abin da malam ke faɗa, shugabanci ba wasa ba ne. To da kun san kimar shugabanci, za ku tashi ku ba mutum majhul shugabanci? Sai me? Sai siƙa. Kuma ba siƙa ba, muttafaqun ala thiqatihi. Amma mutum majhul, baka san shi ba, balle kuma majruh. Majruh shine wanda aka ce ga aibin shi, ga aibin shi, ka tashi ka bashi mulki. Sannan kuma malaman nan da suka bi suka ce muku kaza kaza, ku kun sani, na sani, sun sani, ba su da iko a kan shi, ko suna da? Akwai wani malami a ƙasar nan da ke da iko a kan shi? To ya kai ya qualifying? Baka da iko a kan shi, baya jin nasihanka, majruh, fiƙa sun ce maka kaza da kaza da kaza game da shi. To ina hujja? Sannan kuma aka zo ana ji muku cutar wanda iyakanta kenan. Sun yi magana? Sai dai wani ya ce, a na je na ba da advice, advice ɗinka useless like toilet paper. Domin wani cutarwa ba daga nan, ba daga Aso Rock ba ne, wani cutarwa daga Turawa yake. Turawa ne suke ba da umarni a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Saboda haka sai ka samu shugaba, jajirtaccen shugaba da zai ce a'a, wannan bai kuɗin da aka yi a Nijar, na ji shugaban su ya yi magana, me ce? Za su sayar da ƙasar ne, sun gaji, sun kori France, me, sun kori jakadan Faransa, suna tana cutansu, tana cutansu. So suna ƙoƙarin gyara ƙasarsu, kai kuma kai kana can kana ƙoƙarin taimakawa Turawa cutar da 'yan uwanka. To halin da muke ciki kenan, muna fata kakku gaji, kakku yanke ƙauna da Allah, ku ta roƙon Allah, ku roƙi Allah ya gyara mana Saudi Arabia, domin can ne masallacin haram, kuma can ne masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da makwancin shi. Allah ya gyara yadda mutane, ya ɗora su akan siratul mustaqim, sannan kuma ya gyara mana ƙasa mu ma ya ɗora mu ala siratul mustaqim. Sannan mutanen Falastin, Allah ya ba su nasara. Ko da yake Allah ya riga ya rubuta, wa'adi ne, zai ba da nasara. Kuma ƙasan Isra'il su sani, abu ne rubuce cewa ba za a iya kafa daula akan zalunci ba da cutar da mutane da yaudara da ƙarya. Ƙaryar duk tana bayyana, ba zai iya ci gaba haka ba. Sannan mutanen da suka rena wannan hakin da ka rena shine zai tsone maka me? Wannan Hamas da kuka rena su ne za su tsone muku ido. Gara ma kun kira su kun yi sulhu, a kamar yadda wani ya buɗe, a buɗe ƙasa, zama ƙasa ta zama one state solution. Kowa na nan zaune, ba Yahudi na zaune lafiya, Krista na zaune lafiya, Musulmi na zaune lafiya. A yi zaɓe, wanda suka ci zaɓe a ba su mulki ba tare da an haka ne Faisal ya ce, amma ba sa so sai two state. To two state ba zai yi ba, domin me? Wani zai ci ƙasar shi ce aka ƙwace, aka yi state ɗin wani. Saboda haka muna ba su shawara su yi hankali. An ce wanda bai ji bari ba ya ji me? Allah shirya da mu. To ku tsaya mu.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba al'ummar musulman mu nasara a duk inda suke a faɗin duniya. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.